Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 50, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sara na ɗakin Hajja, Hajja ta aiki Khadija ta kira ta. Bayan Alamin ya yi mata bayanin wace ce Mama Jummai. Sai Zara ta yi bakin ƙofa tana kallon Mama Jummai da ke rakuɓe waje ɗaya a falon. Da gudu ta ƙaraso ta rungume ta, hawaye cike a idonta, cikin sanyin murya ta ce, "Mama." Buɗe baki Mama Jummai ta yi tana kallon ta da mamaki, can ita ma ta rungume ta ta ce, "Allahu Akbar, kadda a ce min 'yan nan ta warke." Hajja ta ce, "Ka ji wani mugun alƙaba'i ko? Yau so kike yi ki ta ganin ta a haukace 'yar nan, to hankalinta ɗaya da naki yanzu dai." Mama Jummai da ke kallon Hajja ta ce, "Ayya Hajiya, ai ni na ma fi kowa son ganin warkewarta, ban kuma yi tunanin zan sake haɗuwa da ita a duniya ba." Sai kuma ta fashe da kuka, ta kuma rungume Zara ta ce, "Allah sarki, Allahu Akbar." Hajja ma ta fashe da kuka ta ce, "Ai ni zan gaya miki wannan, sannan ina mai miki albishir da cewa kin haye, ba ke ba wankau da talauci har abada. 'Yar sarki sukutum ce nan kike gani a jikinki, yanzu haka ƙafarki ƙafar ta har masarautarsu. Wato da ba ki riƙe ta da kyau kin kula da ita tsakani da Allah ba, da sunanki a sarariya. Yanzu na san har sai kin gaji da hawa jirgi zuwa Makka." Washe gari da ya kama Asabar, su Zara ma na ta shirin koma Bauchi har da Hajja da ta haɗa kayanta a jaka guda. Shi dai Abba bai ce mata komai ba, amma da ganinsa ka san babu yanda ya iya da ita ne. Momi ce ta yi ƙarfin hali mata magana cewa bai kamata ba, nan ta balbale ta da baki. Da masifa tana bakin ciki take mata. Ko a jikin Junaid da in ma kayanta gaba ɗaya za ta ɗauka ta koma Bauchi, babu abin da ya sha masa kai don ba abin da ya dame shi a zuciya. Abin da ya ishe shi kaɗai ya ishe shi. Ƙarfe 10 Al'amin ya iso gidan faɗin Junaid ya nufa ya same shi a falo. Tsaye daga bakin ƙofa ya ce, "Ya za ka raka mu Bauchin ne yau?" Junaid ya kalle shi ya ce, "A wani dalili?" Alamin ya ce, "A dalilin tare za mu da Hajja." Junaid bai kuma tanka mashi ba sai kwafa da ya yi. Alamin ya ɗaga kafaɗa ya juya ya fita har fat ɗin Momi. Hajja ta kai Zara su yi sallama da Umaina. Ɗakin Momi suka same ta, Umaina ta haɗe rai sosai tun bayan haɗuwarsu ranar da Zara ta zo gidan ba sake haɗuwa ba. Zara na tsaye daga bakin ƙofa ta ce, "Allah ya ƙara lafiya." Umaina ta mayar mata da amin ba tare da ta kalli inda take ba. Hajja ta ce, "Kin san kowa da irin nasa laulayin, ita masifa ya ɗaura mata, mu je kawai." Kallon ta Zara ta kuma yi jin abin da Hajja ta ce, sai kuma ta ɗauke kai ta fita. Alamin ya jima tare da mai martaba bayan sun isa Bauchi. Ko da ya fito airport ya nufa don yana da aiki. Bayan sati 2 Junaid ya dawo daga aiki da yamma, suna shigowa gida kusa tare da Alamin da ke motar shi shi ma. Alamin bai wani fakin ba ya fito yana kallon motar Junaid da ya nufi parking space. Junaid ya fito, Alamin ya ƙarasa kusa da shi yana kallon shi ganin kamar ba shi ba. Can da ya ce, "Abba na ciki kuwa, kaftin?" Junaid ya ce, "Ban sani ba ni ma, akwai matsala ne?" Alamin ya ce, "Don Allah to duba min."
Binsa da kallo Junaid ya kafin ya nufi ɓangaren Momi ya gaishe ta ya tafi nashi part ɗin. Bakwai saura Junaid ya fito don zuwa masallaci daidai lokacin da Abba ya fito tare da Al'amin. Kallon mamaki Junaid ke mishi don bai san yana nan ba lokacin. Tunanin abin da zai kawo shi gun Abba da har ya daɗe haka ya dinga yi, amma ya kasa gano komai sai dai ya nufi gun Abba ya gaida shi, daga haka ya nufi masallaci gaba ɗaya. Ko da suka dawo daga masallaci, Al'amin sallama kawai ya yi ma Abba ya shiga motarsa ya bar gidan. Kasa daurewa Junaid ya yi bayan isha ya ɗau mukullin motarsa ya tafi can gidan Al'amin. Hafsa ce ta buɗe masa ƙofa ta ce, "Sannu da zuwa, kaftin. Yau dai ka zo gidanmu." Murmushi ya ce, "Lallai kam, yana ciki?" Ta ce, "Eh, yana ciki." Hanya ta bashi ya ƙarasa zai zauna falo, ta ce, "Yana sama ai." Ya ce, "Yi masa magana please." Ta ce, "Yana fa cikin study room ɗin shi." Miƙewa ya ce, "Okay." Daga haka ya haura sama, zaune same shi yana duba wani littafi. Gaba ɗaya hankalinsa na kai, wanda hakan ya sa bai ɗago ba don a tunanin shi Hafsat ce ta shigo. Ƙarasawa Junaid ya, Alamin ya ɗago da sauri ya jin turaren shi. Kallon mamaki ya masa sai dai bai ce komai ba. Junaid ya zauna ya ce, "Me ya kawo ka gidanmu ɗazu?" Alamin ya buɗe ido ya ce, "Eh, na san ba don Allah ka taso ka taho gidana ba." Sai kuma ya yi murmushi yana girgiza kai ya ce, Zara ce gaba ɗaya ta ɓata alaƙar mu. A da sati ɗaya baya ƙarewa ba tare da ka zo inda nake sau uku ba ko sau huɗu, sauran kwanakin kuma ni zan je, amma yanzu. Junaid ya ɗan murmushi ya ce, "Ai kai ma ba zuwa kake ba." Alamin bai tanka mashi ba ya ci gaba da duba littafin gaban shi. Junaid ya ce, "Ina tambayar ka." Alamin ya ce, "Menene?" Na je ne ya shige min gaba gun neman auren Zara kuma ya zama waliyina. Junaid ya ji wani abin ya tsaya mishi a zuciya da ya ce, "Me yasa sai shi?" Alamin ya ce, "Saboda dad ɗina ya ce babu ruwansa da batun auren." Junaid ya haɗiye wani abu da ƙyar ya ce, "To kuma me ya ce a kai?" Alamin ya matsar da littafin gaban shi ya ce, "Ya ce babu damuwa idan har hakan ba zai ɓata ma dad ɗina rai ba. Na gaya mai kawai shi ma ya turo ni gun shi." Miƙewa Junaid ya kansa na juya ya kalla agogo hannunsa ya ce, "Okay. Na yi latti, zan koma." Alamin ya ce, "To baka tambaye ni yaushe ne ɗaurin auren ba?" Junaid ya ji gabansa ya yi mugun faɗuwa ya koma ya zauna zuciyarsa na bugawa ya ce, "Yaushe ne?" Alamin ya ce, "Wannan Juma'ar." Kasa cewa komai Junaid ya yi. Lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Bude ƙofa aka yi, Hafsat ta shigo ta dire masa babban tire mai ɗauke da warmers ɗin abinci. Ta fita sai ga ta ta dawo da wani tire mai ɗauke da ruwa da drinks sai cups ta fita. Alamin ya ce, "Mu ci abinci." Junaid ya ce, "No, bana jin yunwa." Alamin ya ce, "Shi kenan, sai ka jira mu yi shawara abubuwan da za a yi na bikin. Kwana 4 ne kawai ya rage." Kallonsa kawai Junaid yake. Alamin ya ɗau table water ɗaya buɗe ya sha kaɗan ya ce, "Eh, sarkin ya ce baya buƙatar komai namu, amma dai mu ma mun san abubuwan da ya kamata su ya kaga ya kamata mu yi." Miƙewa Alamin ya ce, "Kaga, ka kira Faisal da Aliyu, ni ban ƙware a wannan ɓangaren ba." Daga haka ya fice daga falon. Alamin ya bi shi da kallo yana murmushi. Washe gari ba ƙaramin farin ciki Junaid ya ba ta dalilin Lagos da za su yi wani aiki da wasu daga cikin abokan aikinsa. Kwana 5 za su yi a can, yana dawowa da yamma. Ya jima a part ɗinsa kwance kafin ya miƙe ya tafi gun Momi. Tana kicin ya same ta ya jingina jiki da ƙofa. Bayan ya gaishe ta ya ce, "Momi, gobe zan je Lagos aiki." Kansa ta ce, "Lagos?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, amma ba ni kaɗai ba. Kwana 5 za mu yi, sati ɗaya za mu yi." Momi ta ce, "To Allah ya tsare, ka faɗa ma abbanku." Girgiza kai ya ce, "An jima zan gaya mishi." Ta ce, "To shi kenan. Gobe ma Hajja za ta dawo." Ya ce, "Okay, ni da safe zan tafi, ba lallai mu haɗu ba." Juyawa ya fita daga kicin ɗin har ya nufi ƙofa sai kuma ya dawo Ya shiga ɗakin su Fatima. Kasa bacci ya yi daren ranar, sarai ya san me ke damun zuciyarsa, amma ya dinga ƙoƙarin ƙaryata hakan. Tsaki ya ja daga ƙarshe ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro Awwala ya fita. Da safe ya gama shirinsa tsaf, kamun ƙananan kaya kawai ya ɗiba sai uniforms ɗin shi. Ya nufi fat ɗin Momi ya mata sallama. Ta yi masa addu'ar Allah ya kai su lafiya ya tsare su. Ya miƙe ya shiga bedroom ɗin Humaina take, bai fi minti 7 ba ya fito ya ɗau jakarsa ya fita daga falon. Khadija ce ta raka shi har bakin gate bayan ta karɓi jakar shi don direba ɗin Abba ne. Zai tafi da shi gun aiki, daga can su wuce Lagos. Karɓar jakar yayi yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Sajiya fa?" Shiru ta yi tana kallon sa, ya buɗe mota ya ce, "Sai mun yi waya sister, bye." Daga masa hannu ta yi har mota ya bar layin. Da yamma Junaid suka sauka a Lagos, apartment ɗin abokinsa Kaftin Kabir ya sauka a barrack ɗinsu. Wanka kawai ya iya, ya sauya uniform ɗin shi, jikinsa ya ɗan kullum motar Kabir. Babu yanda Kabir bai yi da shi ba ya ci abinci ya ƙi. Ya fita da mota duk da babu takamaimai inda za shi. Damuwa ne kawai ya masa yawa. Bai dawo gidan ba sai bayan magariba. Kabir da ke zaune a falon da wasu abokansa biyu ya bi shi da kallo, don hannu kawai ya ɗaga masu ya shiga bedroom. Miƙewa Kabir ya yabi bayan shi, kwance ya same shi ɗakin yana kallon shi ya ce, "Lafiyar ka Junaid?" Ya ce, "Eh, kawai dai damuwa ce da ciwon kai." Kabir ya ce, "Shi kenan, Allah ya sauwaƙe, ga abinci na siyo, ka ci ka sha magani." Junaid ya ce, "Na ci abinci, drugs kuma ba sai na sha ba. Idan na yi bacci zai min sauƙi." Kabir ya ce, "To shi kenan." Daga haka ya juya ya fita. Washe gari da ciwon kan sosai Junaid ya sha shi, ko Kabir bai bari ya kula da halin da yake ciki ba. Ya shirya cikin uniform ɗin shi ya daure ya sha tea kaɗan. Kabir ya ce, "Ga makullin bike don in ka fita da mota yanzu da matsala." Junaid ya karɓi makullin ya ce, "No. Ai in ba go-slow ba Lagos." Dariya Kabir ya ce, "Haka ne." Junaid ya ce, "Ba ka duty da safe ne?" Kabir ya ce, "Eh, sai da yamma." Junaid ya yi murmushi ya ce, "Jin daɗi." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita. Gaba ɗaya ranar Junaid a nan a wajen aikin ciwon kai ne ya riƙe shi. Ga ciwon kan sai ƙaruwa yake, duk ya ƙagu. Ƙarfe 4 ya yi ya gan shi a gida. 5 saura ya isa gida, ko uniform bai cire ba ya haye gado. Daidai lokacin da wayarsa ta ɗau ƙara, jawo wayar ya da ƙyar yana kallon screen ɗin. Kamar ya ajiye sai kuma ya ɗaga ya kai kunne. Alamin ya ce, "Ashe kana Lagos?" Junaid ya ce, "Eh." Alamin ya ce, "Shi ne babu sanarwa bayan haka, ka san fa biki na bai kamata a ce baka nan ba. Haka kake wannan lokacin. Haka kai min fa lokacin da aka aura min Hafsat." Sai shi Junaid ya ce, "Zan dawo ranar Juma'a." Alamin ya ce, "Yanzu ka yi magana har na kai mana ɗinki." Lumshe ido Junaid ya yi yana so ya kwantar da hankalin shi. But amma yana busy. Ya ce, "Busy nake yanzu, bari na kashe." Alamin ya ce, "Ok, zan kira anjima in faɗa maka hukuncin da muka yanke da su Aliyu da kuma yadda abubuwa za su kasance." Gyaɗa masa kai kawai Junaid ya yi ya katse kiran ya jefar da wayar nan kan gado ya rubda ciki ya rantsa ido. A kwana 2 da Junaid ya a Lagos kowa ya gan shi ya san ba ƙaramin abu ba ne ke damun shi. Duk ya rame, ga shi ko abinci baya iya ci. Babu yanda Kabir bai yi da shi ba ya faɗa mai me ke damun shi. Shi dai kawai ya ce mai zazzaɓi ne. Ranar Laraba ikon Allah ne kaɗai ya maido da shi gida daga gun aiki. Kabir da ke ta shirin fita aiki ya bi shi da kallo har ya shiga ɗaki. Sannan ya bi shi ya ce, "Kaga kar ma ka fara kwanciya, ka taso mu tafi asibiti. Ko kuma na kira mom ɗinka na gaya mata." Junaid bai yi masa musu ba don shi ba da ya san yadda yake ji a lokacin. Kabir bai bari ya cire uniform ba suka fita zuwa wani asibiti da ke barrack ɗin. Bayan sun ga likita aka yi admitting ɗinsa nan take. Malt kawai ya iya sha a cikin abubuwan da Kabir ya siyo mishi.
Bayan an sa mashi drip ya kalli Kabir da ke tsaye yana kallon shi ya ce, "Kar ka damu aboki, ka tafi aiki, bacci ma zan yanzu." Sai da Kabir ya ga baccin zai yi da gaske sannan ya ɗau mukullinsa ya fita. Washi gari da safe Junaid na bacci Kabir ya shigo ward ɗin. Ya ga sabon ruwa ne ma aka sa mashi, zaunawa ya a gefen shi. Daidai lokacin da wayar Junaid take kan gado ya haske ta dalilin kiransa da aka yi don a silent wayar yake. My best ya gani a jikin screen ɗin, da kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗauka, ya san ba zai wuce abokin da ya san shi da shi ba, wato Al'amin. Al'amin na jin muryar Kabir bayan sun gaisa ya ce, "Ahmad ɗin fa?" Kabir ya ce baya jin daɗi tun jiya, har ma an yi admitting ɗin shi a clinic. Alamin ya ce, "Subhanallah, ya jikin nashi?" Kabir ya ce, "Alhamdulillah, bacci yake." Alamin ya ce, "To Allah ya sauke, but a barrack ɗinku ya sauka?" Kabir ya ce, "Eh, nan ya sauka." Alamin ya ce, "Zan kira anjima." Daga haka ya katse wayar, sai a sannan ya ga uban missed call ɗin da ke wayar. Ajiyewa ya ya koma kujera ya zauna. Ƙarfe 3 Junaid na zaune har lokacin da ruwa a hannun shi. Shi ya ji kamar ana ƙara masa ciwon. Gashi ya kasa cin komai sai ruwa da yake sha. Kabir da bai jima da shigowa ba ya ce, "Ka dai kira gun aiki ka faɗi dalilin rashin zuwanka ko?" Kai kawai Junaid ya iya ɗaga mishi. Kabir ya ce, "To me yasa ba ka son faɗi masu momi?" Shiru Junaid ya masa idon shi a lumshe. Kabir ya ɗau wayar Junaid ɗin a dalilin kiran da ya shigo. Alamin ne ya kira, ya kalli Junaid ya ce, "Za ka iya ɗaukan kiran, abokinka ne." Junaid ya buɗe ido yana kallon wayar. Girgiza masa kai ya, hakan ya sa shi ya ɗaga. Bayan sun gaisa Alamin ya ce, "Waye jikin nasa har yanzu?" Kabir ya ce, "Eh, muna asibiti dai." Alamin ya ce, "Clinic ɗin cikin barrack ɗin?" Kabir ya ce, "Eh." Alamin ya ce, "To gashi, ka yi ma security ɗinku na gate magana, ina gate ɗin." Da mamaki Kabir ya ce, Kana Lagos ne dama?" Alamin ya ce, "No, yanzu na zo." Daga haka ya miƙa wayar. Kabir ya yi musu magana sannan Alamin ya shiga barrack ɗin. Cikin mintunan da ba su wuce 7 ba Alamin ya isa asibitin. Sannan ya kira Kabir ya fito ya shiga da shi. Rungume hannu Al'amin ya yi yana kallon Junaid, can ya ce, "Sannu. Dama baka da lafiya?" Junaid ya kalle shi ya ce, "Da sauƙi." Alamin ya ce, "To ina magungunan da suka baka?" Kabir ya ɗauka ya miƙa mishi, ya dariya ya ce, "Kadda ka zo ka nuna musu kai likita ne a nan fa. Kaga kai ba uniform gare ka ba." Murmushi Amin ya ce, "Ni ai ko zan yi magana sai mun fita." Dariya sosai Kabir ya yi. Al'amin ya ja kujera ya zauna yana ƙare ma ward ɗin kallo. Junaid ya ce, "Ya hanya?" Mamaki ne ya kama Al'amin, ya kalle shi ya ce, "Oh, alhamdulillah. Yaushe za su sallame ka?" Girgiza kai ya ce, "Ban sani ba." Alamin bai kuma cewa komai ba. Ana yin la'asar Kabir ya bar clinic ɗin don zuwa gun aiki. Washi gari ya kama ranar Juma'a da safe aka sallame su daga asibitin bayan sun tabbatar yana lafiya. Ko kaɗan Alamin bai gaya masa ranar ne ɗaurin auren ba, duk da ya san ya sani. Ƙarfe 9 ya shirya ya tafi can gun da suka zo yin aiki don shaida musu ranar zai koma Katsina. 10 saura ya dawo ya tadda Al'amin kaɗai a falo yana waya. Bedroom ya shiga ya haɗa kayansa ya fito. Al'amin da har ya gama wayar ya ce, "Za mu mun shirya kenan, tafiya zami?" Kai kawai Junaid ya ɗaga mishi ya ce, "To ba za ku yi sallama da Kabir ɗin ba?" Junaid ya ce, "Mun yi a waya, ya tafi aiki, ba lallai ma za mu haɗu ba." Alamin ya ce wake. Daga haka ya miƙe ya karɓi jakar Junaid suka fita. Junaid ya kulle masa apartment ɗin ya ba makwabcin nasa makullin. Bike suka ɗauka zuwa Airport Road. Bayan sun isa suka ɗauka zuwa cikin airport ɗin. Alamin da yana lura da shi don ko ba a faɗi masa ba ya san daurewa kawai yake. Sai da suka hau jirgi Junaid ya dake yana kallon sa ya ce, "Ina tunanin yau ne ɗaurin auren ko?" Alamin ya ce, "Eh, bayan Juma'a ne, za ma ka iya zuwa kuwa?" Junaid ya ce, "No." Suna isa Katsina Junaid ya nufi gida, shi ma Al'amin ya nufi nashi gidan. Faɗin Momi Junaid ya shiga, ganin babu kowa sai TV da ke kunne ya shiga ɗakin Momi.
Zaune ya ganta a ɗaki ya ƙaraso ya durƙusa ya gaishe ta. Babu yabo babu fallasa ta amsa ta ce, Ahmad, a ce kai ka haifi kanka ban sani ba. Kallonta ya yi da mamaki jin abin da ta ce, ta ce tashi ka fice min. Kasa daina kallon ta ya lokaci ɗaya yana tunanin me kuma ya yi. Da ƙyar ya ce, Momi, wani abu ne ya faru kuma? Wani kallo ta watsa masa ta ce, ka fita na ce. Miƙewa ya da ƙyar ya fita daga ɗakin. Bedroom ɗin su mai ne ya shiga, kwance take tana ganin shi ta miƙe zaune. Ya ƙarasa gadon jiki ba ƙwari ta miƙe tsaye. Zai yi magana ta dakatar da shi ta ce, Yaya Ahmad, ni dai ka sake ni gaba ɗaya bana auren ka kuma idan kuma ba haka ba zan zubar da cikin nan. Kallonta kawai yake da manyan idonsa can ya taɓa baki ya juya ya fita daga ɗakin. Ta fashe da kuka sosai ta silale nan ƙasa. Ta haɗe kanta da gwiwa. Tafiya kawai Junaid yake yana son gane ma'anar abin da Momi ta faɗa mishi. Murya Hajja ne ya dakatar da shi jin irin kiran da take masa ba gaggautawa. Ya juya yana kallonta da mamaki ƙarasowa ta yi fuskar nan nata a murtuke ta ce, wato ai gwara kwaɗayina a kan naka Ahmad. Tsabar naka kwaɗayin ya shahara 'yar gaba ɗaya abokinka yake son aurewa. Wato so kake ka yi aure kai ma jikata kishiya, kishiyar ma kuma da jinin sarauta. Dama ka ga taka sarautar da ka laƙaba ma kanka tun ba yau ba, ita kuma ta zo da ta gidansu ku taru ku sa ma jikata hawan jini ta mutun shiga uku ko? To ubanka ya yi kaɗan bare kai, ban yarda da auren nan ba ma ba za a yi ba, su riƙe kujerun jirgin su ba za a je ba. Kallon Hajja kawai Junaid yake yi don ya kasa fahimtar inda zancen ta ya dosa duk da ta cika shi da aniyar da take barazanar haddasa masa ciwon kai. Muryar kawunsa ya ji na kiran shi ya juya yana kallon shi, ya masa da alama ya zo. Fat ɗin abinsa ya nufa ta bi shi tana ci gaba da zazzaga mashi bala'i, shi dai bai tanka mata ba. Bai sami sa falo ba ya ƙarasa har bedroom ɗin. Hajja ta tsaya a nan falon tana ci gaba da bala'i, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ce uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.